Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ci yayin da ake ci gaba da dambarwar sarauta a Kano, an gudanar da zikirin Juma'a a fadar Nasarawa. Sannan kuma za ku ji majalisar wakilai ta buƙaci ministan harkokin mata Uju Kennedy ta gurfana a gabanta. Haka zalika za ku ji jihohi 19 ne gwamnatin tarayya ta gargaɗi kan barazanar ambaliyar ruwa. Har ila yau za ku ji Bashir Shehu Aliyu, kansilan riko na mazaɓar Acika a karamar hukumar Wudil da ke jihar Kano, ya raba kayan karatu ga wasu hazikan ɗalibai a mazaɓarsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Yayin da ake ci gaba da dambarwar sarautar Kano, an gudanar da zikirin Juma'a a fadar Nasarawa. Gidauniyar Sheikh Dahiru Bauchi ne ta shirya zikirin a fadar Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero a jihar. Shafin masarautar Kano na Aminu Ado Bayero ta wallafa faifan bidiyon zikirin a ranar Juma'a 5 ga watan Yulin 2024 inda aka yi addu'o'i na musamman. An yi addu'o'i ne na musamman domin neman taimakon Ubangiji kan halin da ƙasar ke ciki na a ɓangarori da dama. A cikin bidiyon an gano manyan baki waɗanda suka cika fadar domin halartar taron zikirin. Hakan ya biyo bayan shirya taron zikiri da gidauniyar ta yi inda ta gayyaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne bayan ziyarar mubaya'a da iyalan shehin malamin suka yi a fadar Aminu Ado Bayero kwanakin baya. Tawagar ƙarƙashin jagorancin Sayyidi Ibrahim Dahiru Bauchi ta gudanar da addu'o'i ga Aminu Ado. Tun farko wasu daga cikin 'ya'yan malamin ƙarƙashin jagorancin Aminu Dahiru Bauchi sun ziyarci fadar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. Majalisar Wakilai ta buƙaci ministan harkokin mata Uju Kennedy ta gurfana a gabanta. Rahotanni sun nuna cewa majalisar ta gayyaci Uju Kennedy ne bisa zargin badakala da ta faru a ma'aikatar mata. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wasu daga cikin ma'aikatar da suke ma'aikatar mata sun yi bayani kan halin da ake ciki. Majalisar Wakilai ta bayyana cewa ta gayyaci ministar mata ne saboda zargin karkatar da kuɗi naira biliyan 1.5 na 'yan kwangila. Binciken ya nuna cewa 'yan kwangila ne suka tura korafi ga majalisar bayan sun gama aiki ga ma'aikatar kuma ba a biya su ba, kamar yadda Leadership ta rawaito. Shugaban kwamitin binciken Kafilat Ogbara ta ce ma'aikatar mata ta fara wasu ayyuka da ba su cikin kasafin kuɗin shekarar 2023 bayan karkatar da naira biliyan 1.5. Ogbara ta kara da cewa ma'aikatar ta fara wasu ayyuka a jihohi 15 da sayin keke napep guda bakwai ga sojoji duk da cewa ana binta bashi. Saboda haka majalisar ta buƙaci dakatar da duk ayyukan da ma'aikatar ta fara har sai an samu bahasi kan yadda ma'aikatar ta kashe kuɗin da aka tura mata. Daraktan kuɗi na ma'aikatar Aloy Afekandun ya ce shi ma a shekarar 2023 ya fara aiki, saboda haka ba zai ce komai ba kan abin da ya faru kafin zuwansa. Sai dai ya ce 'yan kwangilan suna da takardun da suka rubuta dukkan abin da ya faru, saboda haka a nemo su su yi bayani kan bashin da suke bi. Jihohi 19 ne gwamnatin tarayya ta gargaɗi kan barazanar ambaliyar ruwa. Gwamnatin Najeriya ta gargaɗi jihohi 18 kan barazanar ɓarkewar cutar kwalara saboda barazanar fuskantar ambaliyar sakamakon ci gaban ruwan sama da ake yi a jihohin. Ministan Ruwa da Tsaftar Muhalli a ƙasar Joseph ya bayyana damuwar a lokacin da yake jawabi ga taron manema labarai a ranar Alhamis a Abuja. Ya ce kawo yanzu mutum 63 ne suka mutu sakamakon ɓullar cutar, yayin da sama da mutum 1,100 102 ake zargi sun kamu da cutar. Mamakon ruwan sama da ake samu baya-bayan nan a wasu jihohin ƙasar na kara fargaba a zukatan jama'a kan kara bazuwar cutar, lamarin da ya sa ministan ya yi kira ga jihohi da su kara kaimi wajen tsabtace magudanan ruwa don kaucewa ambaliyar. Muna kira ga jihohi da ƙananan hukumomi su kara kaimi wajen tsabtace muhalli domin kaucewa ambaliya da sauran bala'o'i da ke tattare da ambaliyar kamar cutar kwalara. Jihohin da ministan ya ce suna fuskantar barazanar ambaliyar ruwa sun hada da Akwa Ibom da Anambra da Adamawa da Benue da Bayelsa da Cross River da Delta da Edo da Jigawa da Kogi da Kebbi da Kaduna da Neja da Nasarawa da Ondo da Ogun da Rivers da Taraba da kuma birnin tarayya Abuja. Bashir Shehu Aliyu, kansilan riko na mazaɓar Achika a ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano, ya raba kayan karatu ga wasu hazikan ɗalibai a mazaɓarsa. Da yake zantawa da Daily Nigerian, Aliyu ya ce ya raba kayan ne a ranar Laraba ga ɗalibai 43 na Government Junior Secondary School Achika. A cewarsa, ya fuskanci yaran suna da ƙwazo, hazikai ne a makarantar, amma suna fuskantar matsalar rashin kayan karatu. Ya ƙara da cewa hakan ne ya sanya ya samar musu da kayan karatu domin ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da karatu. Yau 3 ga watan 7 na 2023 mun sake samun damar ba da tallafin kayan karatu ga wasu ɗalibai 43 da ke Government Junior Secondary School Achika. Mun fuskanci yaran suna da ƙwazo tare da son karatu, matsalar su kayan karatu, inda wannan ta sa muka samar musu da su, in ji Aliyu. Ya ce an rabawa ɗalibai littattafan rubutu guda 400 a kankuna 43, bairo guda 43, sai fensir 43. Mun yi kira tare da nasiha gare su da su ci gaba da ƙoƙari wajen karatunsu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da taimakawa domin ganin rayuwarsu ta inganta, in ji shi. Daily Nigerian Hausa ta tuna cewa watan Mayu kansilan ya maida yara 120 da ba sa zuwa makaranta, inda ya raba musu tufafin makarantu, littattafai, jakkuna da alkaluman rubutu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.